Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 55. Ki tashi ki sallah, ba ga lokaci na wucewa ba ne? Khalifa ya fara bayan dawowar shi daga masallaci. Miƙa ta yi cike da jan hankali ta ce, wallahi yaya na gaji. Na Allah ka kai ni ban ɗaki. Bai ce mata kuma bai sabe ta je sauke ta cikin ruwan da ya haɗa mata. Dan gabaki ɗaya hankalin shi yayi wajen love. Dole ce zai juya ta saurin koshi ta ce, ka taya ni dan Allah. Janye hannun sai ya nufi ƙofa cike da haushi ta ce, saurin me kake yi wai, kuma shariyar ta mece? Kai tsaye ce mata, wajen Nadiya zan je in dawo. Wata zabura ce ta fito daga cikin ruwan ta sha gaban shi cike da haushi. Ta ce, Nadiya fa ka ce, me za ka yi a ɗakin ta da asubar nan? Wai yayin me kake son zama ne? Ko baka san babu aurenta a kanka ba ne? Kake acting kamar wani mijinta. Wata irin juyowa ya sai da ta ja baya ce, kar ki sake, kar ki fara cewa za ki min rashin kunya. Wallahi a shirye nake da ɗaukar mataki a kanki wanda zaki dawoma kina nadama. Nadiya matata ce, kuma abin da ne miki shi zan je in mata. Ba dai tambaya ta kike zan me zan je ne a ɗakin ta ba? In kina saita zuciyarki ki saita, babu abin da zai canja. Bari ki ji abin da baki sani ba, Asma'u. Idan ta yana tatar da kwalla take kallon shi ya ci gaba da cewa, kamar yadda nake son ki haka nake son ta, kamar yadda aka daura auren mu da ke haka aka daura mana. Sannan ki sani iyayenta da kika raina har kike jin baki ba za ki iya gaida su ba, balle ki musu murnar lafiyar da suka samu. Ni ma iyayena ne, duk duniya ban da wasu iyaye kamar su. Idan kin daraja su ni kika daraja, in kin wulaƙanta su ni kika wulaƙanta. Zabi ya rage ga mai shiga rijiya. In kina iya gyara ki gyara, in kuma a haka za mu ta tafiya to fa ina gaya miki ba zan juri wannan wulakancin ba, zan iya sauke miki. To ya kamata da ki shiga hankalinki. Ya fice ya bar ta nan daga inda take tana rusa kuka kamar Allah ya aiko ta. Tunda take jin tsana auren sa da Nadiya ba ta taba jin abu irin na yau ba. Ita duk maganganun sa babu wacce ta mata zafi irin kalmar Nadiya matata ce. Kalmar ce ta shaƙe ta a makoshinta, haka take jin ta wani irin kaɗan ji take yi kamar ta mutu saboda kishin Nadiya. Bata san ma kishi yana da zafi ba sai yau take jin shi sosai. Cikin kuka take dukan ta tsinke wayan tana cewa, me yasa za ka yi min haka? Da ka san za ka haɗa ni da wata, me yasa ka aure ni? Me yasa za ka yi wa zuciyata kishiya? Ba na iya jurewa. Ba zan iya ba, zafi nake ji a kirjina. Muddin kana tare da Nadiya zuciyata ba za ta taɓa yin sanyi ba. Haka ce ta hauka a cikin toilet ɗin har ta tada Muhin ya rinka tsala kuka, amma ko gizo ba ta ba. Dan haushin uban shi ya sa ta da shi ma haushin shi take ji. Ko kaɗan kukan bai dame ta ba. Sai da ta gama abin da take yi sannan ta fito ta je ta ɗauki Muhin ɗin tana dungure mishi kai. A hankali ya tura ƙofar ɗakin ya ji ta a buɗe ya saka kan shi a ciki. Duhu ya gani a ɗakin. Can ya hango ta a cikin bargo ta rufa, cikin sauri ya isa wajenta yana buɗe bargon. Wani irin huci ne da ke sai da gaban shi ya faɗi. A firgice ya daga ta yana sauƙi ajiyar zuciya, tallafo fuskar sa, muryarsa na rawa ya ce, Diya, buɗe idon ki ga yayan ki ya zo, baki da lafiya ne shine baki sanar da kowa ba. Yanzu da wani abin ya same ki ba. Tana nishin wahala ta shafa fuskarsa ta ce, ya shine ka tafi ka bar ni ko? Ka san bana iya bacci mai daɗi in ba tare da kai ba, kuma shine ko ka zo ka yi min sai da safe. Tallafo ta ya gabaki ɗaya jikin shi yana faɗin, I'm sorry my love, ban san haka zai ɓata ranki ba. Na san kin yi kuka jiya ko? Baki ta turo ta daga kanta ya ce, ya haƙuri. Dole hakan ne zan yi, ba da mafita. Kamar yadda kike matata ita ma matata ce, ki yi ƙoƙarin kauda da abin da zai ɓata miki rai. In bacci kika ji yaki ya ɗauke ki, kama karatun Alƙur'ani ko ki yi sallah dan Allah. Kar ki biyo zuciya, kin ji love. Lamboci a jikin shi ta daga kanta. Zan yi ƙoƙari na kiyaye, ina son ka da yawa ya shi yasa ban san lokacin da nake jin zafi yana taso min daga zuciyata ba. Ki yi haƙuri. Ƙara cewa ya ki yi haƙuri da Asma'u, Ko ba komai akwai kuruciya ta da ita har yanzu. Ki ba ta lokaci za ta gyara, ba na son faɗa yana shiga tsakaninku. Idan ta yi miki karki saurin biye mata, ki tara sannan ki sanar da ni. Amma karki biye mata balle ku zama ɗaya, kin ji love? Daga kaina ne ba tare da ne magana ba. Ya ce in taimaka miki ki wanka. Nan ma dai kan na daga mishi. Sannan na ce yayi sanyi fa nake ji. Ya ce da ruwan zafi zan haɗa miki inda ba za ki ji sanyi ba. Wanda ƙwarin jikin tashi dole ya na amince mishi. Shi ya riƙo hannuna ya ja ni habban ɗakin. Lokacin da na fito daga wanka har ya gyara min gadona da ɗakin, ya zauna yana karanta Nobel. Ajiyewa ya na ɗauko kayan mai, shi ya taimaka min na shafa sannan na sa kayana. Yana zaune yana kallo na yana ta murmushi. Ni ma shagala ne da kallon shi, ina riƙe da kuguna. Na ce yaya ka san me? Girgiza kai yayi, ina yar dariya na ce kai kyakkyawa ne a cikin kyawawa. Murmushi yayi wanda haddin ɗinsa ya bayyana. Ya ce kin fi ni kyau ai, baki ji sunan ki ba Pretty. Dariya ne na koma kan gado na kwanta ina jan bargo. Ya ce ban ga kin yi sallah ba. Jan bargo na ne har fuska ta na rufe sannan na ce ina fashi. Yana dariya cewa shi ma kun yi faɗa kike. Na shiru ban ce kuma bai zauna kusa da ni ya buɗe fuskar, ni kuma ni saurin kulle ido na. Karewa fuskar kallo ki yana jin kamar ya maida ta ciki tsabar ƙauna. Katse shi ne na ce ka duba cikin wardrobe ɗina ta ƙarshe akwai tsarabar ƙananan. Sai da ya riƙo hannuna ya ce har da ni yashi aka yi wa, to na gode matar kirki, Allah ya miki albarka. Na gama har da muhimmin kika yi wa, kuma saboda san kai nashi ya fi na kowa yawa. Murmushi ne na ce shi faɗana ne, kaga kuwa ai dole kayansa su fi na kowa. Ajiyar zuciya ya ce soyayya da kike masa tana ƙara min ƙaunar ki a cikin raina. Na Allah da ki ci gaba da kasancewa haka. Zan kasance cikin farin ciki, ba zan so ki canja hali ba saboda wata. Hannuna na sa ina shafa a fuskarsa cike da soyayya ne ƙasa da murya na ce insha Allah zan kasance yadda kake so hubbi. Saurin dagowa ya ce please dan Allah ƙara faɗa ban ji sosai ba. Dariya nake na ture shi ina shirin ƙara jan bargo na ya ce dan Allah karki ji nauyi. Karki ji nauyi na ki sake faɗa min na ji. Sunan yayi min daɗi sosai. Ai kuwa cike da murna ya rungumo ni yana murna. Ganin zan shiririce a ɗakin da magiya da komai nace dan Allah ya tafi wajen matarsa bacci zan yi. Ni kike kora ko love zaki neme ni ne da kanki yarinya. Ka yi haƙuri na ba haka ba ne, ka san ina son ka. Ba dai ina son rabuwa da kai na kore ka ba lokacin Asma'u ne. Daga nan har lokacin da zaka gama ka dawo ina jiran ka. Shikenan nagode sosai zan tafi, amma zan tafi da ke a cikin zuciyata, ba zan bari tunaninki ya bar ni ba. Ko daidai da ƙwayar zarra. Sai dai idan sallah nake. Na ce kar ka tafi ba ka ɗauki kayanka ba fa. Buɗe wardrobe ɗin ya ga ledar ya ɗauka yana cewa kayan angwanci kika siyo min kenan ko? Murmushi ne ina ɓoye fuskata. To na gode love, Allah ya ƙara miki suna da ƙaunata. Yin amsa mishi ne na shige bargo ina murmushi na. Da haka muka rabu ya fita ni kuma na koma baccin da ban yi ba sosai. Ina jin jikin yana min sauƙi duk da dai ban sha magani ba. A ranar aka buɗe lefe na kowa ya gani. Gaskiyar magana yaya ya kashe kuɗi ba 'yan ƙanana ba. Kaya ne ga su nan kamar za a buɗe boutique. Akwati 14 kowanne cike da kaya tun daga kan atamfofi, lace materials, shaddoji, cordless da kuma ƙananan kaya, dogayen riguna. Komai dai gashi nan. Anti ce ta zube ƙasa tana ta aikin daga su bakin kowa da fara'a da annashuwa banda Asma'u. Fuskar ta kamar hadiri. Kamar hadiri ya taso. Kallo dai za ka yi mata ka ga bakin cikin ta a fili. Sai da anti ta buɗe kayan tas kowa gani. Inda sai yabawa take tana saka albarka da addu'a. Abba ne ya ce amma Sadiq wannan kayan ai sun yi mata yawa. Ga yar uwarta na Asma'u ta raba ta ba ta rabi mana. Inna ta ce a'a Alhaji ya za a yi haka? Ita da lefanta ita ma an yi mata. Ina ka taba ganin amarya ta raba lefanta ta ba wa uwar gida? Ai ba haka.
Anti ta ce shi dai zai mata nata, wannan kam ai na pretty ne gaskiya. Khalifa, ka gama biya na tunda har ka fito min da shalele na. Dariya haka yi, ni kam kaina na kasa ina murmushi. Ya yake sanar da kowa cewar za a yi walimar tarewar sa Abba gidan da ya siya musu tare da ta auren mu. Saboda ba wani gangamin taro za a yi ba. Anti ta ce to zuwa yaushe za ku koma Cyprus din? Ya ce next week ne, ranar Monday. Cikin tsokana ta ce ka ce a can za a ci angwancin. Dariya aka yi mishi, shi kuma ya sunkuyi da kai kasa saboda nauyin magana, gasa Abba kuma suna ji. Asma'u hankalinta ne ya sake tashi, wata tafiyar zai sake yi da Nadiyar ya sake barinta. Wani yasa an cika nuna son kai ne komai a ce Nadiya ita me ta tare musu ne haka? Asma'u kenan ta mance lokacin da suke cin amarcin su babu mai shiga sha'anin su. Abu ya ce ka tafi da uwar gida. Inna ce ta ce a Alhaji ya je da ita. Ai wancan karan da ita ya je, yanzu kuma tunda zai koma ga sabon aure, ai sai su tafi tare ko? Amma ta ce har wata nawa ne kwas ɗin Sadiq? Cikin nutsuwa ya ce mata da shekara guda ne, to wancan karan mu yi wata 6, yanzu kuma za mu yi 4, an rage mana 2. Ta ce da dai ka hakura ka tafi da iyalanka su duka in har ba hana ku akai ba. Zaman wata 4 babu miji ya akwai takura. Jin haka Asma'u ya sa ta zuciyarta ta wanke. Ai ba za ta iya haƙuri tana gani ya ɗauki wata ita ya bar ta ba, wallahi sai dai a yi duk wacce za a yi. Jita ya ce mama matsala, amma ba fa wani gida ne babba ba da suke ba da, bedroom ɗaya ne da falo sai kicin. Abba ya ce ku dai shawara a junanku ko uku, duk yanda kuka yanke shi kenan. Allah ya muku albarka. Kowa ya ce amin. An shirya walima gobe idan Allah ya nuna mana. Anti ce ta kira ni ɗakin ta, ta ce wajen Fatima mai gyaran jiki zan tura ki. Wannan gawar ta da abin da ya dace a yi amarya za ta yi miki. Ina nufin komi na haɗin amarya. So nake ki gyara mun waccan mara kunyar yarinya. So nake ta gane kunun da aka sa masa siga da wanda ba a sama ba akwai bambanci. Na ga take-taken Asma'u neman tashin hankali take. Wata fitsara da rashin kunya take ji. Tun da kuka tafi yarinyar nan tsinke bata kauda min a cikin gidan nan ba. Ina yayan mijinta. Ya dace ta daraja na, amma Asma'u sai ta kure za ta gaida ni. Idan muyin na ɗauka za ta zo ta ce kaza za ta yi mishi, ta karɓe abinta. To za ta gane kurinta. Za ta gane kuranta mu din ta lalace tsakanin su da Khalifa. Na ga mai gyarawa. Wallahi sai na bata mamaki, shi yasa na sanyo magana tafiya ku Cyprus. Saboda bakin ciki ya kashe ta, ta gane da da yanzu ba ɗaya ba ne. Rawar jikin da yake mata babu shi saboda ta ɓata rawarta da tsalle. Mamaki ne ya kashe ni, lamarin Asma'u gaba yake ba baya ba. Na ce ba komai. Ai shi ya ja hakan. Shi yasa take miki haka. Duk shi ya lalata ta. Kuma fa duk a dalili na ne. Lokacin da hankalin shi baya gona, ai bata wannan halin. Gani ce tsaf za ta iya rasa shi saboda ni, shi yasa kowa ta shafe shi ko shi yasa kowa ta shafe shi. Kuma wannan ba dabara bace da za ta dawo da halinta na da, ta kuma taushi zuciyarta, ba mamaki martabarta ta dawo wajensa. Amma wallahi duk macen da ba ta barin mijinta ya zauna lafiya, ai kuwa a ruwa take, domin wallahi kamar kashi haka za ta koma a wajen shi. Soyayya ta da duk wata ƙauna da kulawa zai watsar, dan bai ga amfanin su ba. To Asma'u tana gab da haka, dan yaya baya jin daɗin ta. Har misali yake min da ita cewa dan Allah kar na yi irin abin da take yi. Shin wace irin mata ce ita? Anti ta ce zuciyarta take bauta ma. Duk wanda yake bin umarnin zuciyarsa da abin da ta raya masa na sharri yake aikata, to kuwa kamar yana bauta mata ne. Shawarar da zan baki, ki kuskura ki yi abin da zai hasala shi. Ba a cewa zaman yau da gobe babu saɓani, amma ki san irin abin da za ki riƙa yi. Yawan bacin rai ga miji shi ke sawa kana fita daga ransa, ko yawan tsegumi, ko kai ƙara akai akai. Ki girmama kominsa, lokacinsa, ko ya yake ki ɗauke shi da muhimmanci, ki maida shi kamar yaron ki, shagwaba sa.
Da abubuwan da yake so. Ba wai abinci da abin sha ba, har wajen kwanciyar sa ki kula. Iya magana, ya zama akwai lokacin wasa, akwai lokacin da ba na wasa ba. Ki gane me yake so da wanda baya so, kar ki bari ya ji wariya tare da ke. Duk da bana jin zaki wannan lusarancin. Na baki lambar yabo in har wajen kamshi ne. Dariya ne yana ɓoye fuskata. Ta ce ki bar dariya, ki ɗauka da abin da na faɗa miki da muhimmanci. Suna ɗaya daga cikin abin da ya sa har yau abban Sharifa ya kasa ƙara aure. Ba don kuma 'yan matan ba sa bin shi ba, bin shi suke kamar me. Kullum da wata za ta kira shi. Ba shi da matsalar da za ta haddasa masa ƙarin aure. Shi yasa bai taya ba, duk da cewar ba duka maza ne suke ɗaya ba. Wani ƙarfin buƙatarsa za ta saka mace ɗaya ba ta isa shi. To ko me zaki mishi ba zaki burge shi ba. Ina miki fatan Khalifa ba haka yake ba, dan na yi imanin da ke fara aura bana jin zai sha'awa ƙara, dan baya cikin ra'ayin shi. Na haka ki shiga hankalinki, ki riƙe auren ki, ki kame mijinki, ki samu aljanna. Zan mata waya, zaki zo anjima da daddare a fara rage wasu abubuwan. Mun yi awa muna maganganu har na soma rage jin nauyinta, sannan na wuce ɗakina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.